Aka Shehu Ibrahim yake ta yi. Sai yana yayi wani littafi, Albayan wa Tibyan an Tijaniyat wa Tijaniyin. Sai ya ce ana so ragon batijani, rago fa, ya zanto yana tilawan izu 2 aƙalla a rana, ragon batijani. Ya ce ya kamata alakan batijani da Alƙur'ani ya zanto sama'atan wa tadabburan wa ta'ammulan. Haka ake so alakan ke zamo da Alƙur'ani mai girma. Lokacin da wanda shi ne zan riƙa magana na da shi, da shehu ya je bai da ya tafi kai hatta ziyartar manzon Allah ba, ai da ya zo lokacin take aiki, aka ce kar ka fita, ba ka da lafiya. Ya ce ya ƙuluna la ta kharji li suqmin wa mahramin fa uzrika min shamsi dhahirati awwal fa qultu shafatu bil wuquf bi babi an dibbi yumnini kaman zalla itrahu. Yace suna cewa kar ka fita don tsufa da rashin lafiya kana to in na tsaya raudan manzon Allah, ina tsayawa zan warke. Kuma hakan aka yi. Akwai Shau Ahmadu Rifai, babban wali ne, ɗariƙar shi yana da cikin manyan ɗariƙu a duniya. In za a je Madina, abin da yake yi, sai ya ce ma mai zuwa Madina, in ka je ka ce Ahmadu Rifai yana gaida manzon Allah. Ran da Ahmadu Rifai ya samu zuwa Madina, sai ya tsaya a raudan manzon Allah, sai yana wasu ibtihalat, yana wasu tawassulat haka, sai yana cewa: ruhi fi halatil bu'di kuntu mursiluha naibati, fa hadhihi dawlatul ashbahi kal habar, famdud yaminaka kay ta'zabi ashafati. Ya Rasulullah, da Ahmadu Rifai yana aiko da ruhi yana cewa a gaishe ku ya manzon Allah, yau ga daulatul ashbahi jiki ka tokan ta zo gaban ka, famdud yaminaka kai tahzabi hashafati. Manzon Allah, ba ni daman ka dangin yin musabaha da shi, in sa malebe na leba na ma ya rabauta. Wanda suke wurin sun ce an ga hannu ta fito daga raudan manzon Allah ta yi musabaha da Ahmad Rifai. Imamu Suyuti yana cewa ya yi musabaha da manzon Allah fil Kahira, safatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil Kahira nifan wa sab'ina, sau 70 da wani abu. To shehu da ya je ya tsaya, ya aka yi? Imam Hassan Cisse yana ba mu hikaya da ya ce ba su taɓa ganin ya faru da wani wali irin shehu ba. Da aka je raudan zuwa na 20 ɗin nan, ataituka tis'an summa ashran wa innani ataituka hali, na zo 10, na zo tis'an so 9, na zo ashran so 10, na zo so 9, na zo ataituka hali, wannan karan ma na zo maka manzon Allah. To yadda za ka gane matafiya na alullahi waliyai, kar alima kulla unasin mashrabahu. Ahmadu Rifa'i ya roƙi ya amma da shehu ya je sai ya roƙi hidayatu. Mu shi yasa yaluhu ay sala yaluhu ay salau sala yaluhu
Salawu ahi.
Salahu ay fa'i yaluhu limuksir. Shehu ya roƙa mana, da ya je sai yana addu'a: Allah fatishriqu min daw'il madinatu kaulahu kaulaha ma, Allah ka sanya ta tasusu biladallahi lam yaru harkar, ta shugabanci garuruwan Allah, kuma hasken madinatu kaula ta haska kayan madinatu Rasulullah, ta haska madinatu kaula. An ce da aka je wurin shehu yana cewa, yana Imam Hassan an ce ya ce muna jin sauti a wurin, yana cewa: a tanci anna ya Ibrahim, za ka tafi kai mana ban kwana ne ya Ibrahim? Ya ce muna jin sauti a raudan manzon Allah. Halali sujudun inda mamsha Muhammad. Wani wuri sai ka jira cewa wa asbi Muhammad wa anzila ardan kana biha wa zayabi. Ni in ga abin da manzon Allah kai ya tafi ya tafi, shi in ya je gidan manzon Allah gani yake ga manzon Allah, ga Abubakar da sauran sahabbai. Ara hujratul halidati ka annama habibi habibullahi ma zala man taqal ka anna habibul ka anna rasulullahi fil bait hadirun yusamiru shehani wal wasl muntazal. Haka Shehu Ibrahim yake kallon gidan manzon Allah.